A daidai lokacin da aka ce dace yawa tsakanin mutane game da maganar Abul Fatahi Sani dan Tijjaniya, wanda ya ce Salatul Fatihi ta fi salatin da manzon Allah ya faɗa, ya ce ya yarda Salatul Ibrahimiyya an roto ta ne daga manzon Allah, wannan ya ji wajen wannan har aka je kan annabi, amma duk da haka shi fa salatin da shehinsa ya kawo ta ɗara ta manzon Allah. Zai yi riƙa yin wannan, ya ce har a sallah ma ita yake yi ba ta annabi yake yi ba.
Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ko shakka babu. Ku ji.
Salatul Ibrahimiyya shi aka ruwaito, ba Salatul Fati ba. Wani manufa ne wai kai ɗan ɗariƙa ko sanan sauran, a'a, ka tsaya ka yi abin da aka ce sauna ka tsaya don Allah inda aka tsaida ka.
Na haka mutane su daina samun guri kawai suna faɗa abin da suka dama.
Wannan ya ɗauki hankali mutane na ta maganganu, inda masu daga cikin malamai ke ganin cewa wannan magana da ya faɗa ya ridda, wanda ni ma ina ɗaya daga cikin mutanen da suka ce wanda ya furta wannan maganar ya fita daga addinin musulunci, sai dai dawo ya jaddada kalimatu shahada.
Maza ya zo ya tuba, saboda wallahi ya ƙaryata annabi.
Sai dai abin da ya fi ba da mamaki kan batun shine yadda malaman ɗariƙar Tijjaniya suka ja bakin suka shiru. A gurin da aka yi wannan fatawa akwai malaman da suka shahara irin su Malam Abubakar Madatai, abokansa ne, tare suke gudanar da waɗannan ayyuka, amma kuma ba a samu wani take a nan ya tashi ya kwaɓe shi akan irin abin da ya aikata ba, wanda wannan ya saba wa addini. In dai dan Allah ake addini, idan wani ya kwaɓa irin wannan, musamman kwaɓa da ta taɓa janibin manzon Allah, kyautuwa a gurin a dakatar da shi. Mutanen da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya ce ba neman taimakon kowa sai Allah, ba neman taimakon shehu kowaye, ya ce hatta annabi ba neman taimakon sa, Allah kaɗai ke neman taimako cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Wannan ya zama ƙari, aka yi ta surutu ya soki annabi. Yau kuma ga nasu ya ce abin da shehinsa baya buƙatar salatin annabi, na shehinsa yake buƙata. Domin kuwa ko da bai faɗa ka da lafazi ba, ma'anar maganar sa kenan. Domin daga sanda ka ce ka yadda wannan zikiri ne da annabi ne ya kawo, wannan kuma shehi ne ya kawo, amma na shehin ya fi falala, kuma ka jaddada cewa ko a sallah na shehin kake ba na annabi, me haka yake nufi? Baka buƙatar na annabi. To kaga can Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya ce akwai abin da Allah ya bawa kansa shi kaɗai yake iya yi, da haka duk abin da Allah ya ce shi kaɗai yake iya yi, ko a wajen annabi ba zai nema ba. Ya laifin da kuka yi masa ƙazafin da haka ta kai ga an kai shi prison. Yau kuma gashi naku ya fito a gaban ku yana cewa zikiri mafi falala wanda annabi ya faɗa kuma al'umma ta haɗa akan shi ne mafificin salati, shi wannan baya buƙatar sa, ga na wanda yake buƙata na shehinsa zai yi hatta a cikin sallah, amma kuma ba ku hana shi ba a lokacin da yake faɗa, sannan ba ku hukunta shi ba, asali ma kuka fito kuke ba shi kariya. Ba shakka wannan abin kunya ne aka aikata. Sai dai duk inda ka ji an ce an samu wasu sun bauɗe, ba a rasa da Allah ko yaya suke. Malam Junaidu ɗaya ne daga cikin abokansa, a gaban sa wannan kwabar. Daga baya abin ya dame shi, bayan ya tafi yake ganin bai dace ba, sai fito ya laɓe a shafin sai ya rubutu ya nuna rashin goyon bayansa ga abin da ya faɗa. Kai da ƙarshe gafa abin ya wuce rubutu, ya fito fili ya bidiyo ya nuna cewa wannan abin da ya faɗa ba haka yake ba, ba yanda za a ce abin da manzon Allah ya furta daidai yake da abin da wani ya furta.
Ba a yi muƙaranan Salatul Fatihi da Salatul Ibrahimiyya ba. Salatul Ibrahimiyya, kaman yadda ya inganta cikin hadisai daban-daban, Bukhari yana da shi cikin hadisi na 6357, Muslim yana da shi, Tirmizi yana da shi, ya zo cikin littattafai sihahu da sunanu. Salatul Ibrahimiyya da sigogi daban-daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai lokacin da suka ce masa arafna kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alai, mun san yadda za mu maka salati, sallama yayi za mu maka salati. Sahab annabi ya koya musu ya ce ku ce Allahumma salli. Saboda haka wannan abin da ya fito daga bakin manzon Allah da wannan lafazan da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada'an babu wani abin da za a gwama shi da wannan abu. Kada'an babu wani abin da za a gwama, ko da tari manzon Allah yayi, babu wani abin da za a gwama da tarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi.
Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ko shakka babu. Ku ji da kyau kyau da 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 kyau.
Daga ɓangaren malaman su dattijai ba a ji wani magana ba.
Sai wannan shahararren malamin ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Sani Khalifa Zaria.
Malami ne da ya shahara wajen fatawoyi a cikin ɗariƙar Tijjaniya, mabiyin ɗariƙar ne. Shi ma daga baya ya fito ya bayyana cewa wannan abu da aka yi kuskure ne, domin kuwa duk abin da ya fito daga bakin manzon Allah shine fi tsarki. Sannan duk mutumin da ya sallah ya je yake karanta salatin da ba na Ibrahimiya ba, sannan kuma hatta a cikin sallah salatul Ibrahimiya za ka karanta ba salatul Fatihi ba. Kaga ba sa wannan wancan wanda yake bambamin cewa ko a sallah yana karanta salatul Fatihi ne ba na Ibrahimiya ba, a bisa mazhabar cewa wanda bai salati ga annabi ba a sallah sallarsa ba ta yi ba, shikenan ba shi da sallah. Allah ya kyauta.
Tayyan ƙarshe Salatul Ibrahimiyya shi aka ruwaito, ba Salatul Fati ba.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa Muhammad wa ala Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad har zuwa ƙarshe, shi ake yi bayan an gama tahiya. To abin da ka gani a rubuce a wajen mutaqaddimi na ka tsaya nan, ba gwaninta ba ne. Salatul Fatih tun safe har yamma lokacin da ne kai ta bugawa, amma abin da ka gani a cikin littafi da sauransu to shi ya kamata ka yi. Ba wai in an yi ta bata sallan ba, kai za ka shigo da ita da wani manufa ne, wani manufa ne, wai kai ɗan ɗariƙa ko sannan sauransu, a'a.
Shahararren malamin addinin Musulunci matashi Malam Anas Idris Muhammad ya tsokaci akan wannan batu tare da martani ga mai wannan maganar game da yabawa waɗanda daga cikin ɗariƙa suka fito suka bayyana ɓanar da ke cikin maganar cewa wai Salatul Fatihi ta ɗara salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, game da bujiro da wasu ƙalubale ga 'yan ɗariƙa musamman akan shehinan su Shehu Tijjani da Sheikh Ibrahim Inyas.
Muna da ƙalubale guda biyu na ambata. Ƙalubalen guda ɗaya za mu ɗora shi a halar Shehu Tijjani, ɗayan kuma a halar Shehu Ibrahim Kaulaha. Ba don mu more su ba, sai don mabiyansu su gane cewa kasassu ne, tsarkin da suke ba su ba su da shi, mutane ne kamar sauran mutane, a karɓi daidansu a yi watsi da kuskurensu. Kamar yadda abin da ya faru a wannan kwanakin, mutum ne ya fito ya yi kalma ya fifita wani abu da ya fito daga bakin Bakari, ya fifita shi akan na manzo Allah sallama. Duk wani mai hankali ya san wannan kuskure ne. Daga cikin abokanan tafiyar sama na ɗariƙa sun fito sun ce abin nan kuskure ne. Kai akwai wani shehi ma a Zaria yau ɗin nan ya fito ko ya yi magana ya ce kai wallahi ko a sallah bai halatta karanta Salatul Fati ba. Kuma babban shehi ne a Zaria, dattijo. Amma shi jahilci zaka ce girman kai da ƙin gaskiya kawai ya hana shi fito ya ce abin da na faɗa ɗin nan kuskure ne. Menene dalili? Saboda Shehu Tijjani ya riga ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce wannan salatin gaba take da kowanne, ta ma fi Alƙur'ani ko gaba take da Alƙur'ani sau 6,000. Wannan magana suna jin nauyin ya za a yi su karyata ta. Ta fito daga bakin mutumin da yake kuɗubi ne, wanda abin da suka gaya mana a cikin Jawahirul Ma'ani da sauran littattafai, idan aka ce da mutum kuɗubi, kun san shi kuɗubi a duk zamani guda ɗaya ake yi. Shi wannan kuɗubin Allah yana sanar da shi ilmu ma qabla wujudil kauni wa ma wara'ahu wa ma la nihayata lahu. Duk wani ilimi, ilimin da yake kafin a kirkiri duniya da wanda zai biyo bayan duniya, ballantana kuma wanda yake cikin duniya, duk Allah ya sanar da kuɗubi. Kai in za a yi abu a duniya ma kuɗubi ne yake sa halayuwarsa, kadawar iska, numfashi da kake shaka, haihuwa, arziki. In Allah ya kaddara kaddara kamar yadda suke faɗa cikin Al-Ibriz, in Allah ya kaddara abubuwan da za su faru a sati, akwai wani gungu na waliye da ake ba su suke dubawa, sai abin da suka yi wa tikin shi zai faru. To irin wannan abin, irin mutumin da ya imani da wannan ƙaryar da wannan tatsuniyar zai dinga jin nauyin a ce kamar Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati ta fi kowane salati, sannan a ce da shi wai Ibrahimiya ta fita. Dole zai gaskata magana kuɗubi akan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma babu laifi ka nuna masa cewa to amma ga kudubin naka yayi kuskure, kuma da abin da yake nasa ba na wani ba. Mun sani idan ka koma cikin littafin Al-Yaqutatul Farida, a farko farkonta an kawo babi wanda yake magana akan waɗansu abubuwa da Shehu Tijjani ya tsananta akan haramcinsu, irin abubuwan da Shehu baya son su, ya dinga fatawa da cewa haramun ne ba za a yi su ba. Daga ciki ya ambaci wani sukari, sukarul qalib, a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya ma an ambace shi. Wani sukari ne irin ana cewa da shi sukari mai iyali. Shehu Tijjani yana shan shayi da shi. Kasa mayin shayi ne, wani shayi da ake cewa da shi a tayar. Mun gane? To Shehu Tijjani yana shan shayi da wannan sukarin. Shine zaka ga mai Al-Ifadatul, mai Yaqutatul Farida yana cewa wasu karul qalibi, da wannan sukari alqalibi ko akan abin da aka faɗa akan sukarin cewa ana yin sa da alade da kuma ƙashin matattu. Wata rana kawai sai aka zo aka tambayi Malam Abubakar Atiku Sanka akan shin me yasa Shehu Tijjani ya hana amfani da wannan sukari. A cikin wannan littafin nasa Manahilur Rashad an As'ilati Ahli Tachad, mutanen Chad ne suka rubuta wa Abubakar Atiku Sanka tambayoyi, shine ya rubuta musu ita a littafi.
To a cikin amsa ta 10, Aljawabul Ashir, shafi na 10 zuwa shafi na 11, ku ji abin da Malam Abubakar Atiku Sankai ce. Ya ce ilam, kai sani, anna sukar alƙalibin ladhi takallama shaykhu alaihi, wannan sukari mai iyali da Shehu Tijjani ya yi magana a kansa, kama fil Ifada, kamar cikin Alifadatul Ahmadiyya, wa hakahu Nazifi fil Yaquta, Nazifi ya kaito shi a cikin Al-Yaqutatul Farida. Inna shaykha radiyallahu anhu ukhbira, an bawa Shehu Tijjani ne labari, bi wasitatil musafirina, ta hanyar matafiya, anna zalika sukara yusna'u ma'ad dami, cewa wannan sukarin da jini ake yin sa, wa a'azumi maitati, da kasusuwan gawa mamata, maitatil hamiri, mushan jaki, wal khinziri, da kuma alade, da su ake cakudawa ai wannan sukari. Haka aka zo aka ba wa kudubi labari. Fa zakara shaykhu, to daga ranar Shehu Tijjani sai ya ambata annahu haramun kal khamri, wannan sukari daga yau ya dawo haramun. Wata rakahu, Shehu ya daina shan wannan sukari. Wata menene? Wata rakahu, wata raka shurbal atai, wannan shayin ma atai gaba ɗaya Shehu sai daina shan sa min yawma idin, tun daga wannan rana. Wa amara bi alihatihi, sai bi alatihi nam, sai umarni da kayan dafa shayin. Faturi hat fi bi'ir zawiya, sai aka ɗebe su aka zuba su a cikin wata rijiya da take a zawiyar Shehu Tijjani. Thumma ba'da zalika, to bayan Shehu yayi wannan fatawa, sai safara ba'adun min ashabihi al-khassati al-mu'tabirina indahu, sai waɗansu makusanta cikin almajiran Shehu Tijjani sai suke tafiya. Fara'au mahalla san'ati zalika sukkar, sai suka ga kamfanin da ake buga wannan sukari. Wata haƙƙaƙu, sai suka tabbatar annahu laysa fihi shay'un mimma zukira, sai suka ga babu wani abu cikin abubuwan da aka ambata min ad-dami wal idami, na jini ko ƙashin gawawaki mushe. Fa atau ila shaykhi, sai suka zo gurin shehi fa, wa akhbaruhu bil haqiqa, sai suka ce Shehu bilhu aka zo aka gaya ma gaskiyar al'amari, suka nan ba abin da ake yin sa cikin wani abin da aka gaya maka. Fa qala, sai Shehu ya ce ana taraktuhu lillahi, to ni dai tunda na riga na ce haramun ne na bar shi dan Allah, wala a'udu ilaihi, kuma ba zan ƙara sha ba tunda an sa mun shi ba. Fahina idin, ya ce to tun daga wannan lokacin iftaraka ashabu thalatha firaqin, sai ɗaliban Shehu Tijjani sai suka rabu gida uku. Wasu suna sha, wasu firqatun tarakatu bil kulliyan, waɗansu suka bar shi gabaki ɗaya, waɗansu kuma suka ci gaba da shansa, waɗansu kuma suna shansa wani lokacin, wani lokacin kuma waɗansu ba sa sha. Mun ji wannan kissa ko? Tambaya a nan, ya aka yi mutumin da yake da wancan ilimi a matsayinsa na kuɗibi wanda aka ce manzan Allah baya bucewa daga barinsa gwargwadon kiftawar ido, da ya waiga manzan Allah ne a gabansa, in yana son haffata yake tambayi manzan Allah hadisi kaza fa na ji ana cewa da ifi ne, zan ci kai rabu da su sahihi ne. Wanda yake da wannan yana da manzan Allah, ga mala'ikun ma ba ɗaya ne yake zuwa gabansa ba, mala'iku guda bakwai ne suke zuwa ko su zauna gaba gare shi don ran Litinin da ran Alhamis, likatibi asami man yarahu bi ruqatin. Mutumin da yake da waɗannan, ga annabi na zuwa gunsa, ga mala'iku, sannan gashi ya san gaibu, gashi shi yake tasarrufi cikin, amma sukarin da yake sha bai san haƙiƙar yadda ake yin sa ba, yayi fatawa da kuskure, aka zo aka gaya masa, ya ce to ni dai ba zan koma a ci gaba da sha ba. Ya aka yi haka? Zai kuskure a sukarin da yake amfani da shi, amma ka yadda bai kuskure ba lokacin da ya ce da kai Salatul Fati ta fara Qur'ani sau 6,000. Ai baka yi kanka gata ba. Yanzu muka ji Shehu Ibrahim ya kawo cewa Shehu Tijjani ya ce idan ka auren mabututa kafirci ne, ya ce amma gaskiyar al'amari magana fukawa ita ce magana. Bai batta ba, to kai wayo ya fika? Fatan mu a gyara, ba mu more ko mu daka ba. Ku gane zana da gazawa. Yanzu a nan gun gazawa ta bayyana ko bata bayyana ba, amma za mu so mu ji me za su ci. In kuma ta bayyana gare su cewa yana gazawa, to su sa wa kansu rariya su ji tsoron Allah. Allah isa su gyara. Kalubale na farko kenan. Abu na ƙarshe, wanda yake kwashe ɗalibi ya je ita neman sa ko zawiya zawiya, ai kamata kawai ce yana guri kaza. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gaba ta ƙarshe yan uwa, kwanaki mun taɓa yin ƙalubale, muka ce a cikin littafin Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, Shehu Ibrahim a shafi na 70 ya ambaci cewa Ibnu Daqiqil Eid yana da littafi Al-Umda, sharhin Bulugul Maram. Mun taɓa yi musu ƙalubale, muka ce su nuna mana wannan littafin. Sun nuna? Ba su nuna ba. Sannan daga baya muka ce mun san ba za su nuna shi ba. Dalili, Ibnu Daqiqil Eid sai da ya shekara 100 a kabari sannan aka rubuta Bulugul Maram. Zai yi mata sharhi? Sai muka ce a nan gun ta tabbata Shehu Ibrahim yana da gazawa ta fuskar ilimi, ba saɓanin yadda wasu suke bashi ko yana da ilimin kaza da kaza da kaza da kaza. To a nan ma ga wani ƙalubalen na biyu. Shi kuma wannan ƙalubale na biyu yana cikin wannan kutuba. Wannan kutubar Shehu Ibrahim ya yi ta, kun ga hotonsa, sunanta Tausi'atul Ilmi wal Irfan Lishiyukhi wash Shubban. Wannan kutubar ya yi ta a fadar sarkin Kano. Lokacin hijira tana 1391. A lokacin ana tsaka da wata rigima ta Sadalu da Ƙabalu, ita ce rigimar 'yan Ƙabalu. Wannan rigimar ta kai ga da yawa cikin shehunai wasunsu sun kafirta wasunsu, wanda wannan a kaikaici ka iya cewa martani ne ga wani dattijo da ya fito yana cewa ai kafin zuwan Izala kan kowa a haɗe yake, ba a zagin kowa, ba san wannan rigingimin ba sai da Izala ta zo. Wanda abin mamaki, lokacin da aka rubuta littafin Annafahatun Nasiriya, mun sa Annafahatun Nasiriya ai, akwai malamin da ya fusata a Kano yake, Malam Abubakar Atiku Sanka, sai ya yi wa Annafahatun Nasiriya raddi a wannan littafin. Sunan littafin Asarimul Mushrafil Maslul Alal Munkirul Gabi, Alal Munkiril Gabi, wai zararren takobi mai kaifi akan wuyan munkiri kuma wawa. Kun san waye munkiri ai, kun san waye wawa, da mai Annafahatun Nasiriya yake. Kuma ya rubuta wannan littafin, ka kalli lokacin da aka rubuta, hijira tana 1379, yau shekara 63. Izala shekara ta 45. Ko da yake an ce dan Aujara ne, ba dan Kano ba ne. To wataƙila baya nan lokacin da aka yi rigimar. Saboda haka wannan maganar da i faɗa cewa an yi a zaune ake, babu rigima, babu kaza, magana ce da ilimi ƙaryata ta yake, ba haka take ba. Na haka mutane su daina samun guri kawai suna faɗa abin da suka dama. Saboda haka tun wannan shekara 63 Malam Abubakar Atiku Sanka yi musu raddi, ya rubuta wa mai Annafatun Nasiriya cewa munkiri ne kuma wawa ne. A wannan lokacin Shehu Ibrahim ya rubuta wannan littafin Raf'ul Malam Amman Qabada wa Rafa'ahu Iktida'an bi Sayyidil Anam, shine littafin ya rubuta shi akan riƙe hannu a sallah. Kun ga hotonsa ya riƙe hannu. To a wannan lokacin mai wancan Annafatun Nasiriya, man Nasir Kabara da bara faɗi sunansa, ya rubuta littafin Qam'ul Fasad. Haka ne ko? Ya rubuta Qam'ul Fasad akan cewa ga wasu sun zo suna nema su tayar musu da banna a gari akan matsalar kabalu da waye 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 waye. Wannan duka rigingimin an yi su kafin a san ma za yi Izala. Mun gane ba? To abin da muke son kawai mu kai shi a nan gurin shine, a cikin wannan hudubar ka buɗe shafinta na 15, wani ƙalubale ne Shehu Ibrahim ya yi shi a ƙofar gidan sarkin Kano. Kun san sauti zai kai ɗaya gidan inda ake rigima da shi. Sai ce to ga ƙalubale a matsayinsa na babban malami masanin addini. Kwanaki a lakcan mu ta farko mun karanta wani malami ko mun karanta littafinsa a Wasimul Ummatul Muhammadiyya, Maɗatai, baran kama sunansa, ya ce na'am, ai ita ce gaba ƙarshe aka ramaka Allah, ya ce Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahab bai san ilimin hadisi ba, jahili ne kaza kaza. Mun karanta gurin. To ga Shehu Ibrahim, mu ba za mu ce mai jahili ba, amma wani ƙalubale ne Shehu Ibrahim yayi. Za mu tambaye shi sun su ma sun yadda da wannan kalubalen? In sun yadda da shi sai su sanar da mu, sai mu gaya musu abin da yake da akwai, daga ƙarshe kuma abin da yake namu ne mu je mu karɓa. Ga abin da Shehu Ibrahim ya ce: wa ana aqulu lil ulama'i, ni ina cika baki ina faɗa ga malamai da'iman har abada, inna man atani bi hadisin fi sadli, wallahi duk wanda izo min da hadisi Akan sadalu a sallah, sakin hannu, walau da ifan, ko da ifi ne, wahabtu lahu ma indi min al-kutubi, zan ba shi kyautar dillin littattafai na. Ai littattafan Shehu Ibrahim suna nan ko? Suna nan. Mota ma tana nan, sai da mota ba littattafai. Yawwa, ya ce to duk wanda in nuna min hadisi da ifi ma akan sadalu, zan ba shi kyautar littattafai na. Qara'ana fil qabdi 400 hadithin, ya ce hadisi akan riƙe hannu guda 400 ne da mu, amma wala yujadu lisadili, amma sadali ba shi da hadisi ko ɗaya, illa qaul ibn al-Qasim, sai magana Ibn al-Qasim, wa tarkuhu ahabbu ilayya. Wai wannan magana da Ibn al-Qasim ya faɗa, wa tarkuhu ahabbu ilayya, ita ce kadai hujjar masu yin sadalu, amma ba su da hadisi ko da'ifi. Yanzu abin da muke ƙalubale gare su shine, idan suna son mu nuna musu cewa wannan malamin nasu ya ƙara gazawa anan, ya nuna ba shi da ilimin hadisi, shine shin su ma sun amsa a ba su hadisin sadalu da ifi? Idan suka amsa, muna tabbatar musu a satin za su gan mu a Kaulaha mun je ɗiban littattafai insha Allah ta'ala. A nan za mu tsaya. Abin da muke da Allah ya ba mu lada, na kuskure da tattaban harshe Allah subhanahu wataala ya fi mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.